Wannan matashi da kuke gani, shekaru 4 baya talaka ne, amma yanzu miloniya ne. Allah ya ɗaukaka darajar shi. Ga shi dai baƙar fata ne wanda ko Turanci bai gama nuna a bakinsa ba, amma manyan kamfanonuka, manyan masu kuɗi na duniya da celebrities suke dafifi wurin ƙulla alaƙa da shi, duba ga baiwa da Allah ya masa na tarin miliyoyin masoya a social media. So wanda idan kun ji yawan kuɗaɗe da yake samu a social media, abin sai ya yi matuƙar baku mamaki. So a cikin wannan bidiyon zan yi muku bayani waye ne shi, wani irin aiki yake a social media har ya tara wannan miliyoyin mabiya, sannan kuma da yadda yake samun kuɗi a social media. So idan kun shirya, mu shiga cikin bidiyon. Sunan shi Khaby Lame. An haife shi ne 9 ga watan March a shekara na 2000 a ƙasar Senegal, wanda a yanzu yake rayuwarsa ne a ƙasar Italy. Ya kasance yana aiki ne a wani factory na motoci, wanda abin da yake samu bai wuce ci abinci da shi ba a 2019. A hakan ya zo ya rasa aikin shi duba ga annobar COVID-19 da ya afku a shekara na 2020. So kullum yana zaune a gida, babu wani aiki da yake yi. So sai ya fara tunanin ya za a iya nema wa kansa wani aiki da zai na samun kuɗi a online. A ciki yana dubawa, take idea na TikTok bidiyo ya zo mishi. Kamar wasa ya ɗau wayar da take hannunsa ya fara creating ɗin content yana ɗaura a handle ɗinsa na TikTok. Cikin shekara 2, kamar wasa, Khaby ya zamo ɗaya daga cikin shahararrun mutane wanda ake kallon videos ɗinsa a manhajar TikTok. So abin tambayan shine, me ne ya janyo masa wannan tarin miliyoyin mabiyan, duk da shi ba wani babban malami da yake wa'azi ba, ba wani jarumi actor ba, ba wani celebrity, kuma ba wani babban mai kuɗi ba? Amsar a nan shine ya samu ne sabida kalan content ɗin da yake ɗaurawa wanda ya zamo na musamman. So yana yin videos ne wanda suke magance matsaloli, yana yin videos ne da yake nuna wa mutane yadda za su aiwatar da wani ayyuka da suka saba yi na yau da kullum cikin sauƙi, sauri, ba tare da sun sha wahala ba, ta hanyar amfani da dabarbaru na comedy. A yanzu Khaby ya zama shahararre duba ga ya samu tarin miliyoyin mabiya a kafar manhajar TikTok da ya kai adadin mutum miliyan 162. Videos ɗinsa sun kasance suna ilmantarwa, nishaɗantarwa, haɗe da faɗakarwa. Baya magana a cikin videos ɗinsa sai dai ya nuni da hannu wurin nuna misali. Hakan ya jawo miliyoyin mutane daga mabambantan ƙasashe, mabambantan ƙabilu da yarurruka su riƙa fahimtar videos ɗinsa. So hakan ya janyo suna kallon videos ɗinsa, suna engaging a videos ɗinsa. Ɓangaren kuɗi, Khaby ya samu kuɗi kuma still yana kan samun kuɗi a social media. Khaby yana samun kuɗi ne ta hanyoyi guda uku. Na ɗaya daga ciki shine TikTok monetization. Khaby yana creating ɗin videos yana ɗaurawa a TikTok. Sannan mutane suna kallon videos ɗinsa suna engaging. So manhajar TikTok tana biyansa. Sannan ɓangare na biyu, Khaby yana samun kuɗi a ɓangaren brand collaboration and promotion. A duk posting ɗin da ya yi guda ɗaya, Khaby yakan samu kuɗi da ya kai adadin dala 750,000, wanda an yi estimating ɗin shi a shekara yakan iya samun kuɗi da ya kai dala miliyan 10. Sannan ɓangare na uku, Khaby yana samun kuɗi a ɓangaren partnership. Akwai kamfanonuka manya na duniya wanda Khaby ya yi partnership da su, irin su Netflix, Hugo Boss, wanda Hugo Boss ya yi participating ɗin wani program ɗinsu da ake kira Milan Fashion Week, wanda sun biya shi kuɗi da ya kai adadin dala 450,000. Wannan su ne a kaɗan daga cikin tarihin Khaby da kuma yadda yake bi ya tara wannan tarin miliyoyin mabiya a social media da kuma irin manyan kuɗaɗe da yake samu a social media. So kowa da yadda Allah ya tsara masa arzikinsa. Nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. So da fatan in bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, ka danna mun subscribe. Hakan shi zai bani ƙarfin gwiwa in ci gaba da creating ɗin videos masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, haɗe da faɗakarwa kamar dai irin wannan.